Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tare da sallama mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da haɗuwa cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta wanda yake tafa da ra'ayi na 'yan siyasa. Kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya tanadi ba tare da ƙetare iyaka ba. Suna na Adamu Suleiman Muhammad a wannan lokaci da zamu gabatar da shirin da taimakon abokin aiki.
Masu sauraro, Salisu Baffayo ke muku lale marhaban tare da fatan mun yi cikin ƙoshin lafiya.
Sai a biyo mu domin jin shirin yadda zai kasance a wannan lokaci. To Salisu, barka da warhaka.
Barka ka dai, Adam.
Da fatan an wuni lafiya.
Alhamdulillah.
To yaya ƙasa take ciki?
To ƙasa dai har yanzu dai ana nan ana laliban hanyoyin da za a bi domin sauƙaƙa wa rayuwar malam talaka.
Gaskiya ne, tun bayan da gwamnatin ta furta janye tallafin man fetur da wasu abubuwan da suka biyo baya, al'umma suke ta ji a jikinsu.
To baya ga wannan ɓangare, Adamu, zauren majalisar ƙasar nan, idan za ka iya tunawa batun ƙudurin da wakilin yankin Kano ta Kudu a zauren majalisar dattawa,
Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, ƙudiri ya gabatar a gaban wancan zaure na majalisar ta dattawa bisa jan hankalin majalisar da kuma gwamnatin tarayya na jinginar da filin jirgin saman Malam Aminu Kano da ke nan ƙwaryar birnin Kano.
Wanda tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta yi kwanaki kaɗan kafin ta bar mulki kenan.
To ka san jim kaɗan bayan fitowa daga wancan zauren, shi Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya yi ƙarin haske dalilan da ya sanya ya gabatar da wancan ƙuduri akan jinginar da filin tashi da sauka na Malam Aminu Kano da ma kuma haɗi da na Abuja da takwaransa ya shigo da shi.
Ka'idar da ya kamata a ce an bi saboda ana sauri, a muna ganin ba a cika ka'idar ba. Kuɗin da aka karɓa dala miliyan 1.5 ne, wanda in ka haɗa ta gaba ɗaya bata kai biliyan 1 da miliyan 200 ba. Na uku, za ka duba cewa yawan kuɗin da suka ce airport ɗin tana tarawa a shekara kamar dala miliyan 98 ya doshi naira biliyan 70 kenan. To shin da yaya za a jinginar da abin da za a tara naira biliyan 70 da wani abu a kan naira dala miliyan 1 da wani abu? Bayan haka, idan ka duba yawan kuɗin da aka ɓatar, in zaka iya tunawa 2012 na taɓa yin ƙuduri na dawowa da 'yan kwangilar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Goodluck ta bawa kwangilar gine-gine a ciki suka tafi. Muka tilasta sai da aka dawo da su. Waccan gwamnatin ta ranto kuɗi ta sa a cikin aikin. Haka wannan gwamnatin ita ma ta sake rantar kuɗi ta sa a cikin aikin. An gama aikin, airport ɗin ta fara tara kuɗi, kowa ya je zai ga abubuwa sun fara canzawa. A ɗauka kawai a jinginarwa wasu mutane wanda baka san ko su waye ba. A ƙarshe, mu mutanen Kano wato muna da ƙa'ida wacce muke binta. Duk wanda ya taɓa mana wannan ƙa'idar ko muka ga alama za a taɓa wannan ƙa'idar, to za mu yi rigima da shi kowaye. Na rasa abin da mutanen Kano suka yi wa waɗannan mutane suka yi mana irin wannan abin. Ai Lagos an ce za a sayar, amma gwamnatin Lagos da mutanen Lagos suka ce ba su yadda ba.
To Adamu, yayin da Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, wakilin Kano ta Kudu a zauren majalisar dattawa, ke karin haske kan wannan kuduri da ya gabatar, tuni al'amarin ya fara ɗaukar hankalin al'umma.
Wanda kasanta ni ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun al'umma suka fara yaba masa bisa wancan namijin ƙoƙari, duba da a zargin ko kuma kallon da jama'a suke na hakan zai illata musamman nan jihar Kano da kuma ita arewacin Najeriya, duba da tsawon lokacin da shi wannan filin jirgin sama yake.
arewacin Akwai cibiyar nan da ke kiraye-kiraye kan ɗa sarrafa dukiyar gwamnati da kuma ci gaban al'umma ta FIDAC.
Wadda Dr. Abdulsalam Muhammad Kani yake jagorantar ta ba.
Ita ma ƙungiyar ta ce abin a yaba wa Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ne, sai dai ya ce ba wannan kaɗai ba.
Ya ce akwai buƙatar a bibiya har sai an tabbatar da hakan ya cimma garuwa.
Madalla da wannan aiki da shi Kawu Sumaila, dama an zaɓe su ne don su wakilci al'umma, sai dai ba iya gabatarwa ba, su tabbatar da cewa sun bibiya an yi abin da ya kamata a ce a yi, sannan su koma su ɗauko wannan rahoto na kwamitin ba da shawarwari da tsinkaye na shugaban ƙasar Najeriya, za su ga inda aka ce a gaggauta wajen jinginar da Kano Free Trade Zone. Shi ma wannan abin su daƙile shi. In suka shiga ciki za su ga inda aka ce a hanzarta wajen Cefanarwa da jinginar da wasu manya-manyan kadarorin gwamnati. Na ɗaya daga ciki, sun ba da shawarar cewa a siyar da Ajaokuta, a siyar da Mambila, sun ba da shawarar cewa a siyar da matatun mai. Shi ma wannan haƙƙi ne da ya rataya a wuyansu tabbatar da cewa sun daƙile wannan abin, ba su bari an aiwatar da shi ba.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, shugaban cibiyar kiraye-kiraye kan ɗa'a sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, wato PDAC.
To a da muka san a shirinmu da ya gabata an jiyo Bashir Hayatu Jantile.
Wanda yake yaba wa shi kansa Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila bisa wannan namijin ƙoƙari na gabatar da wannan ƙudurin da zai ceto a al'ummar jihar Kano da ma ƙasan nan daga shiga wancan halin jinginar da filin jirgin saman ba.
Wanda yake ganin ma dole a jinjina wa waɗansu iyayen gidan shi Kawu Sumaila.
Wanda suka haɗar da Malam Ibrahim Shekarau
da marigayi Alhaji Musa Gwadabe.
Sai dai a yau akwai tsohon SA Shehu Isa Direba, wanda yake ganin a mataki na farko kamata yi da aka yabi waɗancan mutanen, ya fara yabawa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shine silar zaman Kawu a wancan zaure na majalisar ta dattawa.
Idan mun har za a yaba wani daga baya kenan.
Abin da ya ɗauki hankali na, bayanan da shi Jintile na mutanen da yabawa waɗanda yake cewa su suka goya Kawu Sumaila. To ni a zatona, idan akwai wanda za a yabawa akan wanda ya goya Kawu Sumaila a sahun farko, dole kai adalci ka saka Rabi'u Musa Kwankwaso a sahun farko, domin shine wanda ya zama sila na zaman Kawu a cikin majalisar dattawa ɗinnan. Ko da kana da saɓanin ra'ayi da mutum, in magana ta zo ta gaskiya, to sai ka zo ka fayyace ta. Na tabbata idan saƙon nan aiko Bashir Jantile aka yi kamar yadda nake zato, to bai yi da saƙon yanda aka aiko shi ba, domin na tabbata waɗanda za su aiko shi ɗin, in aiko shi suka yi, to za su umarce shi isa Rabi'u Musa Kwankwaso a sahun farko, in ma an ba shi sunayen mutanen da ake so yabawa akan wannan al'amari. Idan kuma ra'ayin kansa ne, to bai bi ajizanci ne na ɗan adam ya sa shi imanta da Rabi'u Musa Kwankwaso, ko don gaba in za ka yi bayanai, ko don gudun karka shafa shi mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila kashin kaji a zaci da saninsa a kai waɗannan bayanan, sai mutanen Kwankwasiya su ga al'amarin ba a kyauta musu ba, ba a yi musu adalci ba.
Tsohon SA Shehu Isa Direba na jam'iyyar APC, babbar mai hamayya a nan jihar Kano.
To takwaransa Musa Mujahid Zaitawa na ƙungiyar matasan jam'iyyar APC da ke shiyar arewa maso yammacin wannan ƙasa.
Kasan sun yi shura wajen fafutukar ganin sun 'yantar da arewacin ƙasar nan bisa waɗanda za su ja ragama a matakai daban-daban.
To ai ya ce alhamdulillahi yanzu kwalliya na biyan kuɗin sabulu, musamman ma idan an yi duba da irin rawar da shi mataimakin shugaban majalisar dattawa, wato Sanata Barau Jibrin, ke takawa wajen ganin an kawo yankin arewacin ƙasar nan ci gaba.
Wanda yake kallon shi Sanata Barau a matsayin wanda ya taka muhimmiyar rawa gurin zaman kasancewar Sanata Rufa'i Sani Hanga na jam'iyyar NNPP ya tabbata a matsayin mataimakin shugaban mai tsawatarwa na ɓangaren marasa rinjaye a majalisar ta dattawa.
Inda muka goyi bayan Sanata Barau Jibrin akan ya zama mataimakin shugaban majalisar dattijai na ƙasa, kuma alhamdulillahi laya ta yi kyan rufi. Yau Sanata Barau Jibrin ya fidda 'yan arewa kunya, musamman inda ya zaƙulo ɗan jihar Kano wanda ya ƙara wa kansa makuba domin ci gaban jihar Kano. Sanata Rufa'i Sani Hanga daga jam'iyyar adawa, bai kula da aƙida ba ɗaya ba, bai kula da jam'iyya ba ɗaya ba, ya jajirce wajen tabbatarsa a matsayin mataimakin shugaban masu tsawatarwa na majalisar dattijai ta ƙasa, wanda duk abin da Rufa'i Sani Hanga zai kawo ci gaba a jihar Kano zai kawo wa. Kuma wannan abu bai yi ƙasa a gwiwa ba. Ɗan adawa shi ma na Kano ta Kudu ya kawo ƙuduri akan yadda aka cefanar da illegal airport na ƙasar nan gaba ɗaya, har daga ciki akwai na jihar Kano. Sanata Barau Jibrin yana kan kujera a matsayin shi presiding, amma ya goyi bayan sanatan Kano ta Kudu, ba dan bai yi zaɓe a Fabio Barau ba, kawai saboda ci gaban jihar Kano. Kano tana daga cikin inda aka durƙusa akan harkar air transport, ya goyi bayansa. Muna amfani da wannan dama domin mu sanar da al'umma, mu ba wa kuma wannan sanatoci shawara da su goyi baya, su haɗa kai da Sanata Barau Jibrin domin kawo Kano ci gaba.
Injiniya Musa Mujahid Zaitawa, shugaban ƙungiyar matasan jam'iyyar APC a arewacin ƙasar nan.
To Adamu, da wannan ina ganin mu tsundumo cikin siyasar jihar Kano.
Wanda masu iya magana suke cewa ba a iya mata sai ɗan kanan ba.
Ka san batun bincikar faifan bidiyon dala, hukumar nan ta yaƙi da rashawa da kuma karɓar ƙorfe-ƙorfen al'umma ta Muhimmi Magaji Rimin Gado.
Tun daga lokacin da ta ce ta aika da takardar gayyata ga tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan dawo da wancan bincike na tabbatar da wancan zargi da aka yi masa na karɓar waɗancan daloli.
Makarraban tsohuwar gwamnatin suke ta cece kuce akan batun, har ta kai ga Musa Ilyasu, tsohon kwamishina, yana yin Allah wadai kan wannan ƙuduri na ita wannan hukuma.
Wanda yake ɗauke da wasu tambayoyi da za su tabbatar da ana yi wa tsohon gwamnan bita da kulli ne domin cimma wata manufa ta siyasa.
Wannan abu ina gaban kotu, ko da gwamnatin jihar Kano ta ce ta janye don biyan buƙata don kuma amfani. Shi Muhi fa sanda aka yi wannan abun yana kan kujera, me yasa bai bincika ba? Na biyu, ina mutanen ko mutumin da ibada wannan kuɗin ko kamfanonin waɗanda suka je suka bayar? Su ma babu maganar su. Ya kamata a ce tuntuni an yi. Kuma idan tsohon abu ne za a dawo da shi, to muna kira ga Muhi ya dawo da kes ɗin Kwankwaso wanda aka yi na miliyan 70 70, shi ma ya buɗe kes ɗin, ya dawo da kes ɗin Kwankwaso na kan wannan gona da ake faɗa ta mai wada wanda ya ce yana da fayil, sai a bincika. Ita ce magana ta gaskiya. Amma wannan abin da suke yi ba zai hana a ba mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje minista ba, ba za su iya ɓata masa suna a gurin Tinubu ba. Kuma da yadda Allah, kamar inda shi mai girma tsohon gwamna Sanata Rabiu Kwankwaso ya dawo ka lalata Kano ta hannun gwamna da yake kan kujera, ake soke duk abin da Ganduje ya yi. To muna cewar in Allah ya da idan Allah ya bamu dama, duk wani abu da suka yi da na Kwankwaso da nasu, mu ma mun dawo sai mun soke shi, kuma an zo an ci gaba da ɗora sababbi da yadda Allah. Kuma ina so in gaya wa shi Muhi Magaji Rimin Gado ya ba a hankali. Yau ina Magu yake? Yau ina shugaban EFCC wanda ya sauka na kwanan nan? Duk gasu suna hannu.
To ka san sai dai duk da irin wannan kalamai na su tsohon kwamishina Musa Ilyasu Kwankwaso, bai hana 'yan jam'iyya mai mulki ci gaba da gabatar da aikace-aikacensu ba da za su yi dimta al'umma.
Ai a wajen Sabi Alhati Mai Igiya yana ganin tuni shirye-shirye sun yi nisa wajen shirya gabatar da zaɓen ƙananan hukumomi.
Ya shigo da shawara ga shi Injiniya Abba Kabir Yusuf wajen yin duba na tsanaki da zaɓo waɗanda suka hidimta tafiyar Kwankwasiya, saɓanin waɗancan da aka ci tsohuwar tafiya da su kuma yanzu suke ƙoƙarin samun gurbi na zama a sabuwar gwamnatin ta NNPP.
Ya kamata a tsaya a yi dubi na tsanaki, a ɗebo mutanen da suka yi wa jam'iyya bauta, suka wahalta wa jam'iyya tun daga lokacin da wannan shugaban butulayen ya wa madugun ɗariƙa Kwankwasiya na duk duniya butulci. Kwankwasawa suka zo aka haɗa ƙarfi da ƙarfe aka karɓo mutunci da muhibba na jihar Kano. Ya kamata dukkanin wanda za a ba wa takara ta ciyaman ɗin ƙaramar hukuma a tsaya a tantance shi, mai iwa mutanen jam'iyya, mai iwa jam'iyya wace irin hidima ya ba wa da gudunmawarsa a cikin wannan tafiya ta Kwankwasiya. Tuntun mu muka riga muka gama tantancewa, don haka duk wanda ya tsaya aka ci amanar mu da shi a can gurin, kar sake ce zai da mana wannan jam'iyya mai albarka ta NNPP. Kuma wannan mutumi direba, mu mun samu sakonka, mu muna ganin kuma dukkanin wani direba ai tuƙi shine abin da ya kamace shi, walau na mashin walau na mota. Injiniya Abba Kabiru Yusuf kafin ya karɓi rantsuwa ya je dukkanin inda hukuma ta tanada domin bayar da ba'asi akan kadara da mutum ya mallaka. Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya je ya bayar da dukkanin wannan bayani. Duk wanda yake da wani korafi sai ya jira ya gani bayan saukar Injiniya Abba Kabiru Yusuf, in ya ga wani abu ya karu fiye da wancan abin da Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya bayar a wacce hukumar, sai ya zo ya kai dukkanin inda zai kai a zo a binciki Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Sabiu Dalhatu Mai Igiya na Ibawa kenan daga jam'iyyar NNPP.
Duka dai a jam'iyyar ta NNPP akwai Yusuf Anji Badawa,
wanda yake zaman mataimakin shugaban ƙungiyar NNPP Rundunar Adalci a nan jihar Kano ba.
Ya ce yaban gwani ya zama dole duba da irin ƙoƙarin samar da canji da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya jagoranta a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya.
Wanda tun daga yanzu an fara ɗaukar layi na tsarin nan na fidda ɗalibai ƙasashen ƙetare da nufin ƙaro karatu a sauran ɓangarori na ci gaban rayuwar al'umma.
Jihar Kano yanzu ta ɗau layi, al'umma na ƙasa talakawa za su ji daɗi sosai ƙwarai da gaske. Musamman yanzu in ka kalla a tsarin da aka zo, ɗalibai za a fitar da su ƙasar waje ga makarantu. Wannan gwamnati da ta shuɗe ta rufe, kuma yau cikin hukuncin Ubangiji mai girma Excellency Abba Kabir Yusuf ya zo ya fara buɗe wannan makarantun.
To amma akan ji ra'ayin mutane tunda ana jin irin kukan da suke.
Ba a cikin irin ra'ayin mutanen ne muka jiyo abubuwan da suke faruwa a gari lungu da Kowa yana tunanin yanzu yau ka gwamnatin da ɗansa ma zai je karatu kyauta har a ƙasar waje. Sannan ka kalli yanzu tsarin jihar Kano, ba ma magana wai Abba ake yana ayyuka ba. In ka kalli saman ma federal gamman yanzu yau ya kai ya kawo shugabancin majalisa ta sanatoci da kuma rep, sai da ɗan Kano ma za a yi ta. To kaga wannan ya samo asali ne da jagoranci irin na mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, irin tsare-tsaren da ya zo da shi.
Ta tabbata shi yake gwamnan kenan, ba Abba ba.
Ai ina nuna ma a yanzu, to in ka ce Abba Kwankwaso ne yake gwamna a Kano, to yanzu da Ali Madaki ya samu deputy minority a Senate, sai ka ce shine Kwankwaso ne shugaban ƙasa. In ka dawo yanzu Sanata Rufai Hanga ya samu deputy minority a majalisar dattijai, to shi ma sai ka ce Kwankwaso ne shugaban ƙasa.
Yusuf Anji Badawa kenan, mataimakin shugaban ƙungiyar NNPP Rundunar Adalci ta jihar Kano.
Ta yanzu Salisu, muna cikin gidan jam'iyyar ta NNPP inda za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Dalaya tushen birni.
'Yan ƙaramar hukumar da suka koka bisa rashin ganin sunan ɗansu a cikin kunshin waɗanda za a ba wa kwamishinoni kuma aka riga aka bawa a gwamnatin jihar Kano.
Sai dai a yau Jamilu Shehu Bakin Ruwa na ƙungiyar nan ta Kwankwasiya Media Forum ya shigo a madadin jagoran ƙaramar hukumar tasa ta Dala, Alhaji Ɗayyabu Ahmad Mai Turare, wanda yake yin godiya bisa dace da aka ɗauko ɗansu na ƙaramar hukumar su ta Dala domin ba shi mukamin kwamishina a ƙunshin wannan gwamnati.
Wato Honorable Ibrahim Alayi na Madidali kenan, ɗaya daga cikin kwamishinoni guda uku da gwamnatin ta ƙara akan shatar ɗan can na baya.
Jamilin ya ce rashin sanin wacece Kwankwasiya ya sanya suke kokawa da ƙaramar hukumar ta Dala da ba a bata mukami ba.
Zo a yi godiya ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bisa mukamin kwamishina da aka tabbatar da wani Rabul Ibrahim Ali Namadi Dala. Wannan mukami da aka tabbatar da wani Rabul Ibrahim Ali Namadi, Alhaji Ɗayyabi ya ce a yi musu godiya kuma a gode wa dukkanin al'umma da suka bada gudunmawa a wannan ɓangare.
Za a iya cewa ku yanzu karamar hukumar ku ta Dala koke-koken da kuke an sallame ku?
A adawa wannan koke-koke da kake ji mu baka taba ji a bakina ba. Waɗanda suke zuwa suke koke-koke mafi yawancin su ba su san mecece Kwankwasiya ba. Mu da muka san Kwankwasiya mun yadda Kwankwasiya in dai kai halatti sai an ma halatti, an dai ka kyautata sai an kyautata ma. Wannan shine Kwankwasiya. Kuma dama mu ba duba muke ba, mun san za a zo wannan gabar da cewar sai an ɗauko kwamishina an yi wa Dala, amma su da yake ba su fuskanci Kwankwasiya ba, ba su san me Kwankwasiya ba, suka yi riga malam masallaci.
Amma baka gani kuma hakan kamar shine an karar da su jagororin naku a baya ma kun ba da gudunmawa kuma aka wofantar da ku?
Ba wani kira da zai sa a Dala kwamishina bayan gudunmawar da ta bayar. Gudunmawar da ta bayar ne Injiniya Abba Kabir Yusuf ya san halaccin da Dala ce, saboda haka dama Dala tana cikin zuciyarsa kuma mun san bai manta da mu ba. Muna taya wani Rabul Ibrahim Ali Namadi Dala munna, kuma Allah ya bashi ikon sauke nauyi.
To kaji Jamilu Shehu Bakin Ruwa daga ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum a nan jihar Kano.
To da wannan kuma ina ga Salisu mu leƙa ɓangaren 'yan kasuwa cikin kasuwar Kantin Kwari ta 'yan Tebura Mall ba.
Bangaren da ke kokawa bisa yadda aka waye gari da sanya jan fenti a wannan ɓangare na kasuwa.
Kamar yadda muka ji Zubairu Mansur Jingau, wato Alhaji Karami, ya shigo yana koke ga gwamnatin Abba Kabir Yusuf kan yadda ake ƙoƙarin kassara kasuwancin su, musamman su masu tebura, ta hanyar sanya musu wancan jan fenti.
Haka ba mu aune ba sai muka ga ashe ma an siyar da tebura da suke ƙasa wajen guda 500. Cikin 818 an siyar da 500, saura 'yan tsiraru. Don haka da a nan mu akan kanmu muka ga dacewar kawai tunda dai an nuna za mu a gine ƙasan, in an gine ƙasan kuma mu dai za mu mallaka, shine mu kanmu muka siyar da teburan mu. Kowa ya siyar da teburansa, wasu sun siyar miliyan 1,250 na bakin hanya, na ciki kuma an siyar 850,000, 900,000. Don haka ba wani mai tebur da yake ƙasa wanda zai ce maka yana da tebur ba a biya shi ba. To yanzu muna zaune mu da Ubangiji Allah ya sa muka siyar da gurarenmu, muka mallaki wannan shaguna, wasu suka siyar da kadarorinsu, wasu kuma suka kama haya. Muna zaune yanzu kawai sai muka ga an sa mana remove. Yawwa, to don haka yanzu da muka ga wannan muka tashi muka tafi KNUPDA, muka samu mai girma MD na KNUPDA, muka yi masa bayani, sai ce mana ai wasu ne daga cikinmu suka je suka ce an ƙwace musu tebura. To amma mun gaya mai girma MD, mun ce wallahi duk wanda ya ce an ƙwace mai tebur in dai a ƙasa yake, wallahi ƙarya yake, siyarwa muke kira da mai girma gwamna a duba ai mana adalci.
Da kalaman na Zubairu Mansur Jingau, Alhaji Karami da kasuwar 'yan tebura Mall, za mu dawo cikin gidan jam'iyyar APC mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Nasarawan Kamsila Saleh Kwamanda Tudun Murtala.
Ya ce ai Kanawa su sha kurminsu, musamman ma masu koke da halin da aka tsinci kai a ƙarƙashin gwamnatin Abba Gida Gida.
Domin kuwa yana ganin akwai alamun haske da za ta tabbatar da Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano nan da wani lokaci.
Wato har yanzu a wajen su Gawuna is coming.
Godiya na zo ne yau al'ummar jihar Kano bisa yadda suke ta addu'o'i daban-daban, kuma ga nasarori muna ta samu a kotu. Shekaran jiya an zauna, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ta yin nasara, ya ce a isar da godiya da fatan alkhairi, yana ganin addu'o'i kala-kala, kuma yana taya alhini na waɗanda ake musu rusau a jihar Kano, musamman masu sana'a. Sannan kuma yana ƙara nuna alhininsa musamman mutum kusan 10,800, kuma ranar sallah da aka hana su albashi, sai a lokacin hukunci zai taɓa ka a ce wai kai ba bisa ka'ida ba, a ɗaga ma lokaci ma a yi tantancen kana jin albashinka, albashin baka cancanta ba a canja ma wani fannin, tunda kai ma ɗan jihar Kano ne.
Ba aiki ne biyo ta kansu ba aka dakatar da albashin nasu.
Albashin wata ɗaya ake biyo ta kanka. Yaushe aka zauna aka tantance mutum 10,800? A kwana nawa zaki iya tantance su? Ba wani aiki alaji, guruzun ne aka zo da shi, aka zo ana wannan kamar yadda aka rushe rawun ɗin nan, shi yake nuna al'umma jihar Kano an rushe rawun cewa yi haka masallacin Idi yau a ce an rushe saboda masallacin Idi.
Shari'a ba kwa ganin kamar mai ciki ce, ba a san me gobe za ta haifar ba.
Nasiru Gawuna za ta haifa shari'ar jihar Kano, su talelan malami mai ƙauna al'umma jihar Kano shi za ta haifa, wanda Kano za ta canja, za a yi mulki.
Kuna nan akan bakanku Gawuna is coming kenan.
Inda gaba da coming ma is coming coming.
To kaji Honorable Sale Commander Tudun Murtala kenan.
Mu sake koma ɓangaren 'yan kasuwa ta jihar Kano domin ɗaukan kalaman mai cin tudu biyu, wato Ilyasu Koki.
Har yanzu dai yana nan akan bakansa na jaddada matsayin gano illolin da ke tattare da rushe ginin na Malam Ƙato.
Saɓanin kiran da ya yi a baya da ke cewa ya kamata a rushe ginin domin ba da damar ci gaba da fakin ɗin motocin 'yan kasuwa a wannan fili.
Ai ya ce rashin ma bincike ne ya sa shi waɗancan kalamai da yake ganin kamata ya sake nazari akan al'amarin.
Tashan Malam Ƙato, wannan gine-gine da aka ya zama security ga kasuwar Singa gaba ɗaya. Domin me tasha da ake yi, ai an ware wani guri domin ta zama tashar. Wannan gurin ya isa. Domin me akwai zarge-zarge da muke akan wannan tashar na irin abubuwan da suke shiga suke fita, wanda mai girma gwamna na sani cewa mutum ne mai bin shawarar al'umma musamman 'yan kasuwa. Zarge-zarge sun fita, akwai abin da ake lodi a ciki wanda in hali yayi za mu zo mu bayani nan gaba kaɗan ba da daɗewa ba. Kuma su waɗanda suke turo ai magana cewa a rushe Malam Ƙato nan, magana ta Allah, ai a baya an ba su rumfuna guda biyu, su fito su yi mambobin su bayani ya aka da wannan rumfunan, siyarwa aka koko rumfunan nan suna nan. Magana ake kullum abin da muke magana, wasu za su yi zargin ko kuɗi aka bamu. A'a, magana muke ta 'yan kasuwa. Ɗan kasuwa idan aka samu aka yaɗa kasuwanci, wani yana tare da mutum 500 sai ne ɗaki, wani mutum 1000. To kaga zaman kasuwanci a wannan gurin ya fi zaman wannan tashar. A tashi ma wannan tashar mana ta koma New Road, domin wannan gwamnati ce mai jin shawara 'yan kasuwa, gwamnati ce wacce take kowa a ƙarƙashin ta yake, da mai kuɗi da talaka kowa nata ne. To shi yasa mai girma injiniya Rabiu Musa Kwankwaso mutumin kirki, mutum ne mai jin shawara, dan na san yanzu yana jina da shi da mai girma gwamna injiniya Abba Kabir, za a ƙyale wannan gine-gine domin ci gaban kasuwanci a jihar Kano.
Ilyasu Koki daga jam'iyyar ADP mai littafi ta Malam Sha'aban Sharaɗa.
To Adamu, mu karkare da sarkin yaƙin jam'iyyar APC a sanatoriya ta Arewa.
Ka ce ka jefa shi a ƙarshe ɗin kenan.
Eh, Baba Sani Garka ɗan batta kenan, in baka jefa shi a ƙarshe ba Adamu ai.
Yawwa. Ya shigo ɗauke da mamakin ganin yadda barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ya cafke injiniya Idris Wada Sale.
Tsohon kwamishina kenan na ayyuka a nan jihar Kano bisa laifin badakalar waɗansu kuɗaɗe da ake zargi har naira miliyan 1,000.
Sai dai a ganin shi Sani Garka ya ce kwangilar an bayar da ita ne bisa tsarin doka da oda kamar yadda yake a ƙa'ida.
To ai ya ma ce ba ma wannan ba, a yi a gama suna nan sai sun bibiyi haƙƙi na ma tsare shi ba tare da laifinsa ba.
Na yi mamakin Muhuyi Magaji a kan gayyatar da yawa mai girma tsohon kwamishina injiniya Idris Wada Sale. Maganan nan fa ba kuɗi ya sata ba, abin da aka yi kwangila, kuma a lokacin yana da ikon ya bada kwangilar, kuma kwangilar aka bayar a cikin ƙa'ida. Duk wanda yake da hannu a cikin ba da kwangila ya sa hannu, kowaye ya sa hannu.
Amma baba, wai dama cewa aka yi ciki da gaskiya, kaga wuka ba ta huda.
Abin nan zargi ne, tun da zargi ake yi, me ya kai a tsare mutum a ce kwana 12? A zargi an daɗe kwana 2, canjin kwanakin wannan muna hiri yana fitowa za mu je kotu. Wannan kwana 10 sai an biya mu diya kowane kwana ɗaya.
1 miliyan haka za a bamu. Duk wanda yake da hannu ya sa akan wannan a girman na ba da kwangila, shi ma ɗan kwangila ya sa hannu ya karɓa, kuma ɗan kwangilan nan yana nan a Kano, sai a ce ba za a kira ba. To in ba da wata zumma ba, ya aka yi duk wanda suka sa hannun ba a dakatar da su ba sai yi kaɗai? Wai abin da ake so ya nuna wani ya ce shi ne ya yi. Kuma abin mamaki Muhuyi, ka tuna fa Ganduje ne ya naɗa ka, dakatar da ya maka akan me ya dakatar da kai? Akan ka ce za ka gayyaci mai girma Rabi'u Kwankwaso, kada zarginsa, ya taka maka birki ya ce bai yarda ba.
To kaji sarkin yaƙin jam'iyyar APC a sanatoriya ta Arewa.
Dattijo Sani Garka ɗan batta ba, wanda kuma ina ga Salisu da wannan zan baka kai sallama da masu sauraro.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To masu sauraro, a madadin shi Adam Suleiman da muka kasance tare, sai ragowar abokan aiki Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Abdullahi Lawan Alhatu da Ummu Suleiman. Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin, ni Salisu Baffayo nake fatan mu sha hutun ƙarshen mako lafiya.